أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko a wannan haɗuwa domin tattaunawa akan abin da yake da muhimmanci a cikin sha'anin addinin mu. Alhamdulillah, muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala akan haka, kuma muna gode masa akan da ya ba mu iko na watan ya ja rayuwar mu zuwa wannan kwanuka masu albarka. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da alkhairan da ke ciki, alfarma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kamar tattaunawa akan abin da ya shafi muhimmancin azumi na ranar Arfa, kamar yadda sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ta tanada akan azumi ne wanda yake da fadla da aka ruwaita daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Fadlarsa tana da yawa, wanda daga ciki fadlarsa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa watan yana kankare azumi, yana kankare zunuban shekarar da ta gabata, kuma yana kankare zunuban shekarar da take zuwa. Shine watan yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya. Haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, fa innahu yukaffiru sanata al-baqiya wal madiya, ko yukaffiru sanata al-madiya wal baqiya. Azumi na ranar Arfa yana kankare zunuban shekarar da ta gabata da kuma shekarar da take tunkarowa. Wanda kuma a wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni ahtasibu ala Allah fi siyami yawmi Arafa an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Kaman dai wancan ma'anan dai, yana kankare zunuban shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa. To sannan wannan azumi menene hukuncinsa idan ya faɗa ranan Juma'a? Ga kuma Juma'a an ruwaito hadisai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya hana azumi ranan watan Juma'a, kamar da ya zo a Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam ya samu ɗaya daga ummahatul mu'minina tana azumi, yake cewa jiya kin yi? Ta ce a'a. Kina nufin zaki gobe? Ta ce a'a. Manzo Allah ya ce to ki bari. Da haka riwayoyi dai da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ranar Juma'a. To wannan mas'ala ta sa watan tattaunawa. To ga azumi ranar Arfa ya inganta a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarni ayi, sannan kuma ga kuma hani dangane da azumi ranar Juma'a. To in Arfa ta faɗa ranar Juma'a, menene hukuncin azumi? To wannan mas'ala dai malamai suna kallonta cewa mas'ala ce wadda ke da buƙatan watan bincike da zurfin bincike a cikin wannan mas'ala. Na farko dai suna kallon hadisai ko daga cikin riwayoyin da suka hana yin azumi ranan watan ranan Juma'a, ya hana azumi ranan Juma'a, hadisi ne wanda a cikinsa ma akwai taqyidi a ciki. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a riwayan Muslim ya faɗi hadisin Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la takhussu laylatal jum'ati biqiyamin min bainil layali wala yawmal jum'ati bisiyamin min bainil ayyami illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ɗayanku ya keɓance daren Juma'a da ƙiyamun laili banda sauran kwanuka, banda sauran darare. Kada ya keɓance ranar Juma'a da yin azumi banda sauran kwanuka. To da wannan ne to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai taqyidi ya ce illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum, sai inda dama ɗayanku yana da al'adar wani azumi da yake yi wanda sai ya faɗa ranar Juma'a. To in yana da wata an azumi da yake yi na al'adan da ya faɗa ranar Juma'a, to wannan ba a hana ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi taqyidi, ya yi istisna'i daga itlaqin da ake gani farkon hadisin ya bayar. Don haka ta wannan riwayar ma kar ka tafi ko ina.
Shi kanshi wannan riwayan ya nuna ba kowanne ake nufi ba. Abinda ake nufi mutlaqin taɗawu'i. Mutlaqin taɗawu'i, mutumin da ba ranan Arfa ba, ba ranan Ashura ba, ba ranan ayyamul bidi ba, ba ranan nazari ba, yayi wani alwashi, duk ba su ba, haka kawai ka ce gobe Juma'a na zan yi azuminta. To kaga mutlaqin taɗawu'i kenan. Amma watan taɗawu'i wanda yake muƙayyadi, wannan azumi na ko wannan hani ba zai hana shi ba, domin ya inganta azumma waɗanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi umarni, ya kwaɗaitar, ya faɗi fadalarsu, kuma a riwayoyin bai ce banda in sun faɗa ran Juma'a ba. Daga ciki akwai azumi wanda Bukhari ya riwaita, shine azumin Annabi Dawuda. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa mafi soyuwar azumi a wajen Allah shine azumin Annabi Dawuda, yana azumi yau gobe ya sha, yana azumi yau gobe ya sha. Kaga lallai ne mai azumi yau gobe ya sha, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da ayi irin wannan azumin. Lallai ne wata ran sai ya rutsa da ranan da zaka yi azumin ta rutsa da Juma'a, ko ranan da zaka yi azumin ya rutsa da Asabar, dan ita ma Asabar din tana da hadisin hani wanda malamai sun yi bayani dalla dalla a cikin waɗannan al'amura. To don haka nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni kuma ya kwaɗaitar a Bukhari, hadisin Bukhari ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi soyuwar azumi azumin Annabi Dawuda, wanda ya sha yayi azumi yau gobe ya sha, yayi azumi yau gobe ya sha. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwaya bai ce banda in ya faɗa ran Juma'a ba kar ayi banda, kuma tare da cewa lallai in ana yi yau ayi gobe a sha, wata rana sai ranan azumi ya faɗa ranan Juma'a ko ranan Asabar. Wannan kaga kenan. Wannan suka ce dalili ne cewa lallai banda watan taɗawu'i wanda yake muƙayyadi mai lokaci, irin azumin Arfa wanda ake magana akan shi. Sannan kuma har wa yau shi azumin nan na Arafa wanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗi girmansa da darajarsa a hadisai waɗanda suke matabbata, cewa yana kankare zunuban shekarar da ta gabata kuma yana kankare zunuban shekarar da aka tasamma. Amma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai ce banda in ya faɗa ran Juma'a ba, bai ce banda in ya faɗa ran Juma'a ba. Sannan azumin Ashura shi ma yana daga cikin azumin da sunna ta tanada. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda aka riwaita a riwayoyi da yawa, musamman hadisin Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin watan Ashura 10 ga watan al-Muharram, kuma yana umurta ayi azumin Ashura. Amma kuma tare da yau in ana yin azumin Ashura yau da gobe, yau da gobe, wata rana sai ya fada an yi daidai da ranar Juma'a. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai keɓe bai ce banda watan in ya faɗa ran Juma'a ba za a yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka ba. Don haka sai suka ɗauki wannan wa taqyidi yayi ya ɗaure watan yayi taqyidin wancan itlaqi. Don haka in azumin Arfa ko kuma azumin Ashura ko azumin watan irin azumin Annabi Dawud da yau a azumi gobe a sha, ko ya faɗa ranar Juma'a babu komai. Sannan kuma daga cikin azumma waɗanda sunna ta zo da su shine azumin ayyamul bidi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda Bukhari ya riwaita, Abu Dawud ya riwaita, Nasa'i ya riwaita, ayyamul bidi watan kwanukan farin wata. Kwanukan farin wata su ne 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da a riƙa yin waɗannan azumma, suna da fadla, suna da daraja, kuma hadisin ya zo a Bukhari. Ka kosan matuƙar ana yin haka, wata ran sai 13 ga wata ta faɗa ran Juma'a, ko 14 ga wata ta faɗa ran Juma'a, ko 15 ga wata ta faɗa ran Juma'a. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce in 14 ga wata ayyamul bid sun faɗa ko ɗaya daga cikin su ya faɗa ran Juma'a kar a yi. Don haka suka ce wannan yayi taƙayidin wancan itlaqi banda irin ayyamul bidi, ma'ana taɗawu'i wanda yake mutlaq, taɗawu'i wanda yake muqayyadi. Don haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni akan waɗannan ayyamul bidi, hadisai ingantattu kamar yadda nace hadisin Bukhari. Da haka wannan hadisin ma na Hana azumi ranan Juma'a, watan yana magana ne shi kanshi hadisin hanin ba mutlaki ba ne, ba mutlaki ba ne. Domin a Muslim yadda muka wuto, a Muslim, riwayar Muslim a Kitabu Siyami, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu cewa la takhussu lailatal jum'ati, wanda na karanto baya, kada ku keɓe daren Juma'a da yin ibada, ma'ana qiyamul laili, banda sauran kwanuka. Kar ku keɓe daren Juma'a, kuma kar ku keɓe ranar Juma'a da yin azumi banda sauran kwanuka. To wannan yayi taqyidi da cewa illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum. Don haka malamai suka ga lallai waɗancan azumma duka da suka inganta a sunna, lallai suna tabbatar da cewa watan koda sun faɗa a ranar Juma'a, lallai babu karhanci kuma babu ƙi, babu karhanci, babu ƙi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi taqidi illa an yakuna fi saumin, sai in kana da wata al'ada azumin da kake yi, watan sai ya faɗa ranar Juma'a, to ko karhancin ma babu. Malamai magabata sun tattauna akan wannan mas'ala, irin su watan al'allama al-Mansur ibn Yunus ibn Idris al-Bahuti al-Hanbali, mai shahararren littafin nan Kashaful Qina an Matn al-Iqna. Babban littafi ne, babban marja'i ne, a Hanbali ne shi malamin. Wannan littafi mashhuri ne, sananne ne. Da ya zo bayani akan karhancin ware ranan Asabar da yin azumi, bayani akan ranar Asabar wanda mun taɓa yin magana akan shi, azumi ranar Asabar, da ya zo yin bayani sai ya kawo wannan taqyidi, ya ce duk abin da yake a wajen malamai, sai inda daidai ya dace da wata al'adar da mutum ke yi. In ya dace da wata al'adar da mutum ke yi, kamar me ya faɗa ranar Asabar kana yin azumi dama can farkon wata, to sai farkon wata ta kama Asabar ce, ya ce babu komai. To haka ma in ya kama Juma'a ce, babu komai, domin wancan taqyidi da lafazi daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Kuma yayi bayani ya ce ka an yuwafiqa yawma Arafa aw yawma Ashura, kamar yayi daidai da ranan Arfa ta faɗa ran Asabar, ko kuma ranan Ashura ta faɗa ran Asabar. Shi na magana akan wancan hadisin, amma duka hukuncin su ɗaya ne. Haka ma in ya faɗa ran Juma'a, ranan Arfa ta kama Juma'a ko ranan Ashura ya kama Juma'a, ya ce fala karahata, ya ce ko karhancin ma babu. Kuma wannan nahayi, kamar yadda malamai ke bayanin shi, nahayi ne na tanzihi, ba wai haramun ba ne. A'a, nahayi ne kawai na tanzihi, ba nahayi ba ne na tahrimi, ba haramtawa ba ne ko kaɗan. Kuma yana magana akan taɗawu'i mutlaqi, ba taɗawu'i muƙayyadi ba. Ma'anan taɗawu'i mutlaqi, haka kawai ba ranan Arfa ba, ba ranan Ashura ba, ba ayyamul bidi ba, ba nazari ne ba, a haka kawai in ce zan azumci yau Juma'a ko gobe Juma'a zan azumce ta. To kaga taɗawu'i ne kawai mutlaqi shine ke da hani. Amma wanda yake muƙayyadi, taɗawu'i ne wanda yake muƙayyadi, to wannan shi bai cikin wannan hani ko kaɗan. Abinda malamai suka fahimta kenan, domin ga azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da azumin Arfa, ya yi umarni da azumin ayyamul bidi, kwanukan farin wata, ya yi umarni da azumin Annabi Dawuda, shine mutum ya azumi yau gobe ya sha, ya yi umarni da azumi na Ashura, 10 ga wata Al-Muharram, kuma duka bai ce in ya faɗa ranan tare da fadalarsu ba, in ya faɗa ranan Juma'a kada a yi. Don haka malamai suka ce ko kaɗan wannan nahayi bai magana akan taɗawu'i wanda yake muƙayyadi, a'a, kawai mutlaqin taɗawu'i shi ake magana. Irin su al-Imam Tahawi daga malaman da suka tattauna wannan mas'ala a cikin Sharhu Ma'ani al-Athar ya tattauna, ya kawo maganganun su al-Imam Zuhri akan haka, suna da tabbacin, suna tabbatawa ko azumin Arfa ya faɗa ran Asabar ko Juma'a, faɗawarsa Asabar ko Juma'a ba zai hana ba. Wannan shine abin da malamai suke akan shi. Kuma irin su shi mai Kashaful Qina, shine Mansur ibn Yunus ibn Idris al-Bahuti, a cikin Kashaful Qina an Matn al-Iqna ya kawo, ya tattauna wannan mas'ala. Malamai dai da yawa sun tattauna ta. Don haka ba za mu yadda saboda wannan hadisi ba Wanda yana da buƙatan tafsili, mu haramta wa kanmu abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kwaɗaitar da al'umma a cikin yin shi ba saboda rashin fahimta. Saboda wannan rashin fahimta ne kwata-kwata. Muna fatan Allah ya muna muwafaka a cikin wannan ɗan takaitaccen saƙo dangane da azumin Arfa ya faɗa ranar Juma'a, babu karhanci ko kaɗan. Shi wajen Imam Maliku ma kwata-kwata ma da mutlaƙin taɗawu'i da muƙayyadin taɗawu'i ya ce kwata-kwata shi bai ga inda aka hana yin azumi ma ranar Juma'a ba kwata-kwata. To a taƙaice dai, a keɓance Juma'a da azumi wanda yake mutlaƙi ba muƙayyadi ba. Kaga azumin Arfa muƙayyadi ne, taɗawu'i ne wanda yake muƙayyadi. Azumin Ashura taɗawu'i ne muƙayyadi don lokaci gare shi. Kuma azumin ayyamul bidi su ma taɗawu'i ne wanda yake muƙayyadi, ba kullum za a yi ba. Amma dai watan mutlaƙin taɗawu'i wanda ba wani dalili ka ce za ka keɓanci Juma'a da shi, to shine malamai suka kalli wannan hani na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai in za ka gabatar da taɗawu'i ranar Alhamis ka haɗo da Juma'a, ko kuma ka haɗo da Juma'a ka haɗo mata da Asabar, shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce. Don haka a wajen malamai babu wannan hani ko kaɗan. Muna fatan wannan azumi Allah ya ba mu ikon yi, musulmi su yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a kai, domin neman kankarewar zunuban shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za a tunkara. Allah ya muna muwafaqa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.